أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Barkanmu da saduwa a wannan rana ta Juma'a, a wannan masallacin Juma'a na Almanar da ke unguwar Rimi cikin garin Kaduna, inda muke karatun littafin Masailul Jahiliya na babban malami a Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahab, Allah ya ji kansa. Yau 21 ga watan Rajab, shekara 1442 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da 5 ga watan uku shekara 2021 daidai bayan haihuwa Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Mun tsaya a shafi na 40 inda muke bayanin halayen mutanen jahiliya na fada da juna tsakanin ƙabilu da waɗanda suka samu bambanci na addinai. In ban manta ba, mun tsaya inda malam yake cewa wa kulluha gharatun wa kanatil jahiliyatu kulluha hurubun wa kulluha gharatun wa tharatun hatta al-ikhwatu yataqataluna fil jahiliyyati. Na'am. Malam ya ce wa kanatil jahiliyatu kulluha hurubun. Lokaci na jahiliya gaba ɗaya lokacin ya kasance yaƙe-yaƙe ne tsakaninsu. Wa kulluha gharatun, duka lokacin ya sun bige da kai ma juna hari, shine gharat. Wa tharatun, da ɗaukan fansa, in an kai ma wa'annan hari su kuma wataran su ɗau fansa. Hatta al-ikhwatu yataqataluna fil jahiliya. Mala ya ce har 'yan uwa suna yaƙan juna a lokacin jahiliya. 'Yan uwan juna amma sai su bige suna yaƙan junansu, addininsu ɗaya, ƙabilansu ɗaya, ma sai su yi yaƙi da juna. Fal'ausu wal khazraju fil Madinati hum ikhwatun min nahiyatin nasab. Da ƙabilan Aus da kuma Banul Khazraj fil Madinati, a cikin garin Madina duka suke. Hum ikhwatun, dukansu ‘yan uwan juna ne, daga tsatso ɗaya suka fito. Min nahiyatin nasab, ta ɓangaren tsatsansu dangi ɗaya ne da Ausu da Khazraj. Sannan ƙabilatun wahidatun Qahtaniya, ƙabila ce guda ɗaya kuma ƙabilan Qahtan, an gane? Lakin qamat bainahum harbun tahina, sai dai wani yaƙi wanda yake mai tsanani ya tsayu tsakaninsu. Istamarrat akthara min mi'ati sana, yaƙin yayi ta ci gaba har kusan shekara 100 bai ƙare ba. Wa'annan sun kai hari, wa'ancan su rama, haka har shekara kusan 100 kamun zuwan manzo sallallahu alaihi wasallam. Yusammunaha harbu bu'ath, suna kiran yaƙin harbu bu'ath. Kowane yaƙi a jahiliya suna sa mai suna. To har ya zamto sukan tuna shekarun haihuwansu ne ma da cewa lokacin yaƙin kaza aka haifuwa ne, wane kuma lokacin yaƙi kaza, saboda yawan yaƙe-yaƙensu sukan samu abubuwa suna da lokacin yaƙi ne. An gane ko? ‘Ya'yansu ma sai su iya sa musu suna na yaƙoƙi. An fahimta? Saboda akwai wani da ya zo wurin manzo sallallahu alaihi wasallam ya musulunta. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi ya sunan shi, ya ce Harbu, sunan shi yaƙi. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya canza suna. Sai aka canza mai suna, saboda shi in an ce sunanka yaƙi ba zaman lafiya ba kenan. Kun ga ma'anan ba mai kyau ba ne. To su saboda ƙila an haife shi a lokacin yaƙin ne, sai aka ce mai kawai sunan shi yaƙi, harbu. An gane? To su sukan yi reference da yaƙoƙi kan abubuwa da yawa. Shi yasa lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam wannan rundunar suka zo su yaƙi Ka'aba ko, sai ya zamto Allah ya gama da su. Shi ma wannan ai wani abu ne, yunƙuri ne na jahiliya. To shi ma sai ya zamo lokacin da da shi ake ƙirga kamun a fara ƙirga da hijiran manzo Sallallahu alaihi wasallam. Sai aka koma ana ƙirga saboda babban al'amari ne wanda ya faru a cikin ƙabilar Larabawa. Sai suke koma su ce yau an haifi wani lokacin da wannan giwayen, shekaran giwaye, lokacin da giwayen nan suka kai hari ke. Wani kuma su ce bayan harin giwa da wata kaza aka haife shi. An gane? Saboda yawan abubuwa irin wa'annan da suke faruwa a cikinsu, sun ɗauke su kuma da mahimmanci. To wannan ƙabila ne guda biyu, asali guda ɗaya, amma sun kai shekara 100 suna kai ma juna hari, suna yaƙe-yaƙe. An gane ko? Bainal Ausi wal Khazraj. Wannan yaƙi na Bu'ath ta faru ne tsakanin ƙabilan Aus da Khazraj. Wa kana yahudu yuqidunaha. Yahudawa su suka kasance suna ta hura wutan, su ziga wa'annan, su ziga wa'annan, saboda ba su san a zauna lafiya. Falamma ba'atha Allahu nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam wa hajara ila al-madinati jama'ahumullahu bihi. Lokacin da Allah ya aiko manzo sallallahu alaihi wa sallam wa hajara ila al-madina, manzo sallallahu alaihi wa sallam ya gama shekarun shi 10 a Makka ya tafi Madina ko? Jama'ahumullahu bihi, sai Allah ya haɗa kansu. Daga zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam garin Madina sai kansu ya haɗu, duk sai suka musulunta. To musuluntansu sai ya zamto sun haɗu a inuwa guda ɗaya, ita ce ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ta kuma wannan kalman tana koyar da mu ukhuwa islamiyya, yan uwantaka na musulunci wanda ta fi ta jini. An gane ko? Manzo sallallahu alaihi wasallam da ya fahimci cewa akwai wannan yaƙin tsakanin sahabban shi wanda yake tun a jahiliya, mafiya yawansu 'yan Aus ne, wasu 'yan Khazraj, sai ya dinga faɗin hadisai masu nuna haɗin kai cewa almuslimu lil muslimi kalbunyan ko ya shuddu ba'duhum ba'dan. Musulmi da musulmi kaman gini ne wanda sashen shi yana ƙarfafa sashi, bulo ɗin ƙasa yana ƙarfafa na saman shi, shi ma wannan yana ƙarfafa na saman shi. In na ƙasan bai yi ƙarfi ba, na sama ai ba zai yi ba ko? Sannan a wani hadisin manzo ce kal jasadil wahid, kaman jiki ne guda ɗaya. Idan okay. To sanarwa ne, wai akwai wata mota 206 mara plate number ya bar parking light, ya light ɗin shi ko a kunne. In ya ji da Allah ya je ya gyara. An gane? Na'am. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin ya nuna mana cewa musulmi da musulmi kaman jiki ɗaya ne. Idan jiki ɗaya wani ɓangare daga jikin jikin ya samu ciwo, duka sauran jikin ba zai ji daɗi ba. Idan kai na ciwo, duka sauran jikin, ɗan kankare zai fito maka a yatsa ɗaya, amma za ka kasa bacci. To haka ya kamata musulmai su kasance. Musulunci ya yi ta koyar da wannan. An fahimta? Ayoyi da hadisai suka yi ta sauka game da haɗin kai, sai ya zamto da Banul Aus da Banul Khazraj da suka shiga tuta na musulunci ƙarƙashin inuwan musulunci, sai suka haɗa kai, aka manta da wannan yaƙin da aka yi ta yi shekara kusan 100. An gane? Wa qafi'at alhurubu, sai wannan yaƙoƙi gaba ɗaya sai suka kwanta, aka ji shiru, zaman lafiya ya wanzu. Wa ta'akhal muslimun, musulmai suka yi ta ‘yan uwantaka da juna. An gane? Kowa ya ɗau ɗayan kamar ɗan uwan shi na jini, saboda ukhuwa islamiyya ta ma fi ƙarfin wannan idan ga wanda ya fahimci musulunci. Wasaru yadan wahidatan ma'ar rasuli sallallahu alaihi wasallam, suka zamto kaman hannu guda ɗaya tare da manzo sallallahu alaihi wasallam, suna ƙarfafa shi, duk abin da ya ce shi ake yi kawai, tunda umarni ɗaya suke karɓa yanzu, ba umarni da yawa ba. Kun ga kai zai haɗu ko? Amma an ce ƙabilan can tana da shugabanta, wancan ƙabilan na da shugabanta, wancan na da nata, kuma duk a wuri ɗaya, a gari guda ɗaya. Kun ga mulkin zai yi yawa. Ba a sarki ɗaya a gari, ba a sarki da yawa, sarki biyu kai a gari ɗaya ko? Kowa zai ga yana so ya mamaye mulkin ɗayan, sai a yi ta yaƙe-yaƙe. Wa hadha ma zakkarahumullahu bihi, wannan shine abin da Allah ya tunatar da su game da shi a aya nan da ya ce wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'iman da Allah ya yi a kanku, iz kuntum a'da'an, lokacin da kuka zamto maƙiyan juna.
Fa'allafa baina qulubikum, sai Allah ya haɗa tsakanin zukatanku suka zama kaman zuciya guda. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwanan, sai kuka wayi gari saboda ni'iman da Allah ya muku yan uwan juna, kowa na son kowa, ba batun yaƙi kuma. Allafa Allahu baina qulubihim bil islam, Allah ya haɗa tsakanin zukatansu ta hanyar musulunci. Wantafa'atil hurubul lati bainahum, sannan yaƙoƙin da ke tsakaninsu sai suka lafa, suka kwanta, suka yi shiru. Wa saluhat duniyahum, sai duniyansu yayi kyawu. Sai da haɗin kai ake samu ma a ci duniyar lafiya lau kuma ta yi kyau. In ba zaman lafiya duk kuɗin da ka tara bai da amfani. An gane? To da suka zauna lafiya sai duniyansu yayi musu daɗi. Kazalika baqiyatu qaba'ilil arabi, haka nan dukkan sauran ƙabilun Larabawa banda Aus da Khazraj ɗin, su ma duk suka samu natsuwa. Lamma dakhalu fil Islami, lokacin da suka shiga cikin tuta ta musulunci, ƙarƙashin inuwar musulunci. Saluhat dunyahum lamma saluhat dinuhum, lokacin da addinin su ya gyaru ta sanadiyan zuwan manzo sallallahu alaihi wasallam, sai duniyansu ma ta yi kyawu. Wa amanu wa aminu ala dima'ihim wa amwalihim, suka samu tsaro, suka samu natsuwa game da jinanansu da kuma dukiyoyinsu, ba mai taɓa musu dukiya, ba mai zubar da jininsu. An gani? Saboda musulunci yana hani ga wannan. In dai mutum ya musulunta to ya tsare wannan kalman da ya faɗi, ta tsare mai dukiyan shi, ta tsare mai jinin shi. Wasaru yasiruna fil ardi aminin, suka zamto suna tafiya a ban ƙasa cikin aminci, cikin tsaro. Wasara al-arabiyyu yalqa al-arabiyya al-akhara min ayi qabilatin, sai ya zamto balarabe yalqa al-arabiyya al-akhara, zai haɗu da wani balaraban ɗan uwan shi, min ayi qabilatin, ko daga wace irin kabila yake wanda ba tashi ba. Fala ya'ridu lahu bisu'in, ba zai gitto mai da wani cutarwa ba, ba wani cutarwa kawai, illa qilan salaman salaman, kowa kawai cikin aminci yake. An gani? Bal sadatuhumul mahabbatu bainahum, kai abin ma da ke jagorancinsu yake jan akalansu shine soyayya da ke tsakaninsu, kowa na son kowa. Ta'akhau fi dinillahi azza wa jalla, sun so juna a cikin addinin Allah mai girma da ɗaukaka, shine musulunci. Lokacin da ƙabilar Larabawa manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da musulunci, manyan Ƙuraishawa sun bijiro mai da cutarwa iri-iri, da suka ga ba zai yiwu ba, amminsa ya ba shi kariya, sai ya zamto kuma wani abu in ka zo da shi ka fito cikin babban gida za ka zama ba za ka iya taɓuwa ba. To sai suka koma kan sahabban shi waɗanda suke ganin ba su da gata, ba su da dangi, wasu ma bayi ne irin su Bilal. An gane ko? Sai suka fara cutar da su, irin su Khabbab, waɗanda bayi ne a wurin ƙarƙashin kuma waɗanda ba musulmai ba suke bautan. Sai ya zamto suna ta cutar da su, wani ya sa ƙarfe a wuta sai ya yi jaye manna mai kaman Khabbab. Shi kuma Bilal sai a kai shi Sahara inda yake in ya yi zafi ma in ka sa nama ka ba shi lokuta zai dinga tafasa naman, zai dafa kanshi da kanshi, amma shi za a ɗauko a sa kuma a ɗaura mai dutse a ƙirjin shi a kan wannan don ya bar musulunci kawai. Masu gidansu haka suka yi ta musu na Ƙuraishawa. Har wata rana Khabbab da azaban ya kai azaba ya zo ya samu manzo sallallahu alaihi wasallam a bakin Ka'aba. Ya tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam, wannan addinin da muke yi ba gaskiya ba ne? Ya ce gaskiya ne. Wai Allah baya bayan mu ne? Ya ce Allah na bayan mu. Sai ce to mu fito mana kawai a yi yaƙi, kowa mai rabon ganin baɗi ya gani kawai, kawai a fito a buga mana kawai, a bayyana komai. Lokacin musulunci ana renan shi. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mai, da Allah yake rantsuwa, wannan al'amari na musulunci sai ya cika ya tumbatsa har ya zamto musulmi irin su Khabbab, irin su Bilal kenan, wanda suke cikin rauni yanzu. Mutum zai yi tafiya tun daga Sana'a har zuwa Hadramaut. Garin Sana'a da Hadramaut tsakaninsu akwai nisa sosai. Akan yi fatauci tsakanin garuruwan guda biyu, kama a ce daga arewa ka je Legas. Ya ce za ka yi tafiya Daga Sana'a ka je hal Hadramaut, ba ka tsoron kowa, sai dai kawai irin 'yan fashi akan hanya ko kuma wanda zai wani dabba da za ta fito ta afka ma dabbobinka, amma ba dai ka ji tsoron wani kafiri ba wai saboda kai musulmi ne zai cutar da kai. Ya ce sai dai ku kun cika gaggawa, kuna gaggawa, ku bi a hankali. Kuma mu'jiza ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam, sai da haka ɗin ya faru, ya zamo musulmai har ya zamto lokacin da suka yi ƙarfi ma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce idan musulmi na tafiya kan hanya, idan arne ya zo wucewa wanda ba musulmi ba, to musulmin ya tunkuɗe shi gefe. Idan shi bai kauce ma musulmi ba saboda girman musulmi, to ya tunkuɗe shi gefe. Kun ga izza ya zo ko? Walillahi izzatu wali rasulihi walil mu'minin. A lokacin izza na Allah ne da manzo da kuma muminai kansu. Kun fahimta? Kaiwa matuƙa na musulunci shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba da wannan dokan. In kafirin amana yana tafiya cikin garin musulmi, idan ya ga musulmi kamar mai gidan shi ne, kai za ka ga mai gidanka zai wuce kuma ka tsaya kan hanya? Ai dole ka sauka. To sai manzo Allah ya ce in bai sauka ba ka bangaje shi. Ai ƙarfi ne ya kai haka ko? To yanzu muna da wannan ƙarfin? Ba mu da shi. Mu ma bai kamata kuma mu yi gaggawa mu ce duk da ba mu da shi sai ka tunkuɗa wani ba. In ya fi ka kuɗi, ya fi ka gata, sai sa a ɗaure kama. An fahimta? To in mun kalla wannan lokacin, abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai yana nufin komai ana yin shi ne bil hikmati, ko ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Kuma kowane abu da lokacin shi. Idan lokacin abu bai yi ba ka ce za ka gaggauto shi, sai ka yi biyu babu. Man ista'jala shay'an qabla awanihi uqiba bi hirmani, haka fuqaha suka ce. Wanda ya gaggauta abu lokacin shi bai yi ba, to a musulunci he a haramta mai abin. Kamar mutumin da ya zo ya auri mata tana idda saboda gaggawa ko, to an haramta mai ita, ba zai aure ta ba kuma. Kuma auren ba sahihin aure ba ne. An fahimci? Za a raba tsakaninsu. An fahimci wannan? To saboda ya yi gaggawa ya jira mana, sai ya ƙi. An fahimci wannan? To saboda haka manzo sallallahu alaihi wasallam irin albishirin da ya masahabbai sai da ya tabbata daga baya. An gane ko? Shine malam ke gaya mana, za ka yi tafiya ba ruwanka da wani tunani. In ka ga ɗan uwanka balarabe ko ƙabilanku daban-daban, ba zai zamto kana neman shi da cutarwa ba, saboda ba ƙabilanku ɗaya ba ko dan ba addinin ku ɗaya ba. Ya zamto akwai doka. Musulunci yana da doka na zama da musulmi da musulmi, akwai na zama da wanda ba musulmi ba, wanda yake kafirin amana. Akwai wanda dokokin zama da wanda ma ba ma na amanan ba ne kafirin. An fahimta? Kamar kafirin da ba na amana ba ya zo shigo garinku, ya zo kasuwanci ko wani abu, akwai yanda ake mu'amala da su. An fahimci wannan ko? Wa qawluhu innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Mala ya ce faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce lalle waɗanda suka rarraba addinin su kuma suka zamto shi'an, ƙungiya ƙungiya, lasta minhum fi shay, baka cikin su cikin kowane abu. An gane? Hadhihi bara'atun min alladhina farraqu dinahum. Wannan kaman bara'a ne, raba gari ne da waɗanda suka rarraba addinin su, wa kanu shi'an, suka zamto ƙungiya ƙungiya a addinin su, ai ahzaban, suka zamto ƙungiyoyi daban-daban. Li'anna al-matluba an yakuna ad-dinu wahidan, dan abin da ake so shine addini ya zamo guda ɗaya. Wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah, ko wa an yakuna an-nasu jama'atan wahidatan ala ad-dini. Sannan mutane su zamto tsintsiya ɗaya, su haɗa kai, su zamto jama'a guda ɗaya game da addini, kar su rarraba. Hadha huwa alladhi amara Allah bi subhanahu wa ta'ala bihi. Wannan shine abin da Allah madaukakin sarki yayi umarni da shi. Faman kana kadhalika farrasulu yuwalihi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya kasance haka, ya lizimci jama'a, to manzo sallallahu alaihi wasallam shine majibincin lamarin shi, yana tare da shi. Wa huwa waliyuhu, kuma shine majibincin al'amarin shi. An gane? Amma man farraqa dinahu, amma wanda ya rarraba addinin shi, wa baqiya ala niza'i, ya wanzu akan jayayya, wa baqiya ala amril jahiliya, sannan ya wanzu akan al'amari na jahiliya, na rabuwan kai, farrasulu bari'un minhu.
To manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi bara'a daga gare shi, kuma wanda aka ce manzo ya yi bara'a daga gare shi ai ya taɓe ko? Saboda haka al'amari na addini ana son haɗin kai ne, ba a son rarraba. An gane? A haɗu a zama jama'a guda ɗaya, a dinga magana kuma da yawu guda ɗaya. Yabka an na'arifa haqiqatal ikhtilaf. Malam ya ce to tunda ana ta maganar saɓani saɓani ko, to ya kamata mu san haƙiƙanin me ake nufi da saɓani, ikhtilaf ɗin. An gane? Ya kamata mu san me ake nufi da saɓani haƙiƙatan. Awil khilaf ko kuma khilaf, ana ce mai khilaf, ana ce ikhtilaf. Ikhtilaf daga ikhtalafa yakhtalifu ikhtilafan, masdar kenan. Shi kuma khilaf daga khalafa yukhalifu, sai ka ce khilafan aw mukhalafatan, kaman nafaqa yunafiqu nifaqan aw munafaqa, kaman hawara yuhawiru hiwaran aw muhawara, masdar ne na fa'ala shi khilaf. Duka suna nufin saɓani. A fil masailil fiqhiyya akwai saɓani wanda yake akan mas'aloli na fiqhu. An gane? Fiqhun addini. In manzo sallallahu alaihi wasallam yayi magana ko Allah subhanahu wata'ala yayi magana, to ya za a fahimci wannan maganan? Malamai sukan samu gwajin fahimta, saɓanin fahimta, sai wannan ya tafi kan cewa kaza ake nufi, wannan ya tafi kaza ake nufi, gwargwadon irin fahimtan kowa. An fahimci wannan? To wannan saɓani ne na malamai, ba na wa'anda ba malamai ba. An gane wannan ko? Sai kaga sun saba wurin fahimtan aya ko hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya gabata cewa malam ya ce gaskiya ba ta tsaguwa gida biyu, dole za ka ga akwai wanda yake tare da gaskiya, sau ɗayan kuma sai a mai uzuri, ya yi iya ƙoƙarin shi ne. An gane ko? To wannan wanda ya dace da daidai yana da lada biyu, wanda ya kuskure kuma yana da lada ɗaya. Wayannan gajigajigan malamai kenan, ba kowa ke shiga ya ce shi ma zai gwada fahimtar shi al'amarin addini ba. An gane? Sai wanda ya kai. Shine manzo sallallahu alaihi wasallam ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Wanda Allah ya nufe shi da alkhairi, yake son shi da alkhairi, sai ya fahimtar da shi addinin shi. An gane ko? Sai kaga kayi ilimi har ya kai martaba na ijtihadi, wanda kai ma zaka iya tsoma baki ka ce ayan nan kai a tunaninka kaza take nufi. Ka samu saɓani da wasu jiga har a lissafa magananka a matsayin saɓani. Amma wani can karabiti da ilimin shi bai kai ba ma, wa ma ke ta maganan shi? An gane? Fal khilafu waqi'un wa mawjudun al'ana fi umuri al-fiqh. Malam ya ce saɓani abu ne wanda yake tabbatacce kuma samamme ne a yanzu haka fi umuri al-fiqh, a cikin al'amura na fiqhu na addini. An gane? Fa hal hadha min al-ikhtilaf al-madhmum? Allah ya ce to wannan yana cikin saɓani wanda ake zargin shi, wanda mutanen jahiliya suke yi. An fahimta? Kun lura irin saɓani na malaman fiqhu ba irin saɓani ne na mutanen jahiliya ba. Saɓani ne na a hankalce, wanda ya tafi kansa ra'ayin shi daban akan na wancan. In ya gama ma nashi bayanin zai ce wallahu a'lam, ko ce Allah shi ya fi sani. Shi bai tunanin, ba zai yanke cewa ai nashi bayanin kawai shine daidai ba. An fahimci wannan? Kuma zai dinga gargaɗin ɗaliban shi in sun ga wani ra'ayi da ya fi nashi to su ɗauka. Kun ga shi ma ya tabbatar cewa ba maganan shi na Allah ne ko na manzo ba, fahimta ce irin tashi. An gane ko? Na ƙulu, mala ya ce to sai mu ce al-ikhtilafu ala qismaini, shi saɓani ya kasu guda biyu, ya kasu gida biyu. Al-qismul awwal, kashi na farko daga cikin saɓani shine al-ikhtilafu fi din, saɓani cikin addini, kal-ikhtilafi fil ibadati wal aqida, kaman saɓani abin da ya shafi ibada da kuma aqida. An gane? Tauhidi kenan. Wa hadha ikhtilafun mazmumun wa muharramun. To wannan saɓani ne mazmumun, abin zargi, wa muharramun, kuma an haramta shi. Li'anna ad-din laysa majalan lil ijtihad. Dan addini ba wuri ne na gwajin fahimta, na ƙoƙari kowa ya ce zai ƙoƙarin shi ba. Abinda malam yake nufi a nan ba wai irin masailul fiqhiyya wannan ba, a yana nufin abin da ya shafi aqida, kamar yanzu azaban kabari. Za a ce an samu saɓanin malamai game da za a yi azaban kabari ko ba za a yi ba, ko tashin alkiyama, ai aqida ne ko abu ne wanda dole mu kudurta za a yi shi. Kun taɓa jin saɓani za a yi ko ba za a yi ba? Ai wannan ba zai yiwu ba. An fahimta?
To wannan kwakwalwar ɗan adam ba za ta iya risko wani ta ce za ta yi wani ƙoƙari ta fitar da wani abu akan wannan. Kawai ka ji ne ka yadda kawai. Manzo ya faɗi, eh, wannan ba ma a so a zurfafa tunani kansu. Wa'anda suka koma suka zurfafa tunani su ne allazina yakhuduna fi ayatina, ko? Wa'anda suke kutsawa, in ji Allah, cikin ayoyinmu. An fahimci wannan? Wa idza ra'aita allazina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi. Idan kuka ga waɗanda suke kutsa ma ayoyinmu da tunaninsu, to ku kau da kai daga gare su, kar ma ku saurare su har sai sun canja labari, sun koma wani magana daban. Amma zurfafa tunani ka ce sai ka kwakulo me yasa, wai me hikiman yin azaban kabari, ko kuma ya aka yi anya kwakwalwanka sai ta karɓi ya ake a yi azaban kabarin. Kawai hadisan da suka gaya mana abin da ke faruwa a kabari mu yadda da su. An gane? Zurfafa tunani akan wannan bid'a ne ma. An fahimci wannan? Hadisan da suka mana bayani kan ranar kiyama da abin da zai faru ingantattu mu yadda da su, ayoyin da suka mana bayani mu yadda, shi ake ce ma aqida. Ba a kutsawa wurin tunani, ƙwaƙwalwa ta yi ta a ce malam wane ya ce kaza, shi ma malam wane ra'ayin shi kaza. Za ku ga malaman sunna gaba ɗaya miƙa wuya suke yi a irin wannan al'amura. Ko yanzu maganan sallah, yanzu a ce me hikiman da ya sa magariba ta zama raka'a biyar, raka'a uku, isha ta zama huɗu, an samu saɓani. Malam wane ya ce kaza, wane ya, kun taɓa jin wannan matsalan? Me ake yi? Miƙa wuya ake yi ko? Duk abin da ya shafi wannan ibadojin, an gane? Ko wani ya ce a tunda ana ɗawafi a Ka'aba yanzu, me tunda ɗawafin ne dai ake so, to a yi Ka'aban a wani gu mana ita ma ai duk ba yi an je wancan ba, ka irin means ɗin akwai nisa, sai an hau jirgi, sai an yi kaza. Ko tunda yanzu da ga corona ta zo, a ɗan yi wani gini mana mai kaman Ka'aba a dinga kewaye shi. An gani? Kun taɓa jin an yi wannan? Miƙa wuya ake yi, abubuwa ne na ibada. An fahimci wannan? To ba a kutsawa. Waɗanda suka kutsa cikin waɗannan abubuwan na gaibi, kamar azaban kabari, ai gaibi ne, wani ya taɓa gani? In kun aje mutum a kabari kuka koma bayan la'asar kuka duba, za ku gan shi yadda kuka aje shi. Amma kuma hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam sun ce kuna tafiya za a tashe shi, yana ma jin ƙaran takalman ku. To in kuma ka koma bayan kun tafi da minti 10, za ka gan shi a kwance. Ƙwaƙwalwanka me za ta yi kenan? In ka dinga kutsa ma wa'annan, ka ga kana so ka ƙaryata maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma akwai waɗanda suke masu yawa zurfafa tunani da yawa a zamanin nan, sun kutsa har sun ƙaryata irin wa'annan azaban kabarin, sun ce ba zai yiwu ba. Me yasa in sun je an haƙa mutum ba a ganin abin da ke faruwa ɗin? Kuma me yasa ba a jin ƙaran da aka ce kaza? Me yasa kaza? Su komai sai sun auna shi da ƙwaƙwalwansu, sun gani zai yiwu ko ba zai yiwu ba. Shi yasa suke zargin addini ma na musulunci da sauran addinai. An fahimci wannan? To ai shi yasa Allah ya ce a cikin suratul Baqara, alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi, ko zalikal kitabu la raib fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ku duba fa, sai Allah ya gabatar da imani da gaibi akan sallah, akan zakka, saboda shine remote control na mutum, shine abu mai wahala ka yi imani da gaibi. Al'amarin nan gaba ɗaya na musulunci gaibi ya fi yawa a ciki. Yanzu mala'iku imani da su ya zama mana dole ko? Wani ya taɓa ganin su? Eh, a manzanni kai guda nawa ka gani, ka gaisa da su? Ka taɓa gani? Eh, uwa uba shi kanshi Allahn da kake bauta mai ko? Ka taɓa ganin shi ne? Shi yasa Allah ya yabe su ya ce wannan Ƙur'anin hudan lil muttaqin, shiriya ne ga masu imani, masu kiyaye dokokin Allah. Kamar an tambaye su waye, sai Allah ya ce allazina yu'minuna bil ghaibi, wa'annan sunan da suka ba da gaskiya ga abin da ba su gani ba, gaibu, amma suka yadda da shi. Ku duba al'amarin musulunci, rukunan nan na musulunci, an tu'mina billahi, imani da Allah, wa mala'ikati, mala'ikunsa, wa kutubihi, da littafansa, ka ga dai guda ɗaya ko, wa rusulihi, da manzanninsa, ko ɗaya baka gani ba, wal yawmil akhir, da ranan ƙarshe, wa tu'mina bil qadari Khairihi wa sharrihi, imani da kaddaran kanshi ai abu ne wanda zaka yadda ne kawai. Amma in abun ya faru ba ka yadda cewa daga Allah ne, sai imani. Zaka ce kawai baka yadda ba. Kana kallo amma kaza a ce wai Allah ne ya kaddara, ba wani. An gane wannan? Shi yasa duk wanda bai imani da gaibun nan ba guda guda shida ko, to zaka ga ya shiga cikin wani yanayi a rayuwar duniya. Bai san kaddara ba, ka taɓe kenan. Sai ga wani ya rataye kanshi akan bai samu salarin wata 3 ba. An yi wata 3 ba a biya shi albashi ba, sai ya rataye kanshi ya mutu. Wani kuma an mai gobara, shagon shi ya he je ya fada wutan shi ma ana riƙe shi ya kubce ya fada, wai gumma su mutu duka. Kun ga wannan duk rashin sanin meye kaddara. To Allah sai ya yabi allazina yu'minuna bil ghaibi, cewa wa'annan masu tsoron Allah su ne wa'anda suke imani da gaibu, shine abin da ba su gani ba. Sannan sai Allah ya biyo da wa yuqimuna sala, sannan suke tsaye da sallah. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, suke ciyarwa, suke ba da zakka daga cikin duk abin da Allah ya azurta su. Saboda muhimmancin gaibu ba ƙaramin abu ba ne, sai wanda Allah ya mai gamo da katar, sai zaɓaɓɓe wanda Allah ya zaɓe shi da imani zai iya shiga musulunci har ya yarda da musulunci. Saboda musulunci miƙa wuya ne kawai. Al-islamu huwa listislamu lillahi bitauhid ko? Ta'arifin musulunci shine dama musulunci shine miƙa wuya ga Allah ta hanyar kaɗaita shi, walin qiyadu lahu, da jawuwa zuwa gare shi gaba ɗaya, bi ta'a, ta hanyar yi masa ta'a, sannan wal khulusu min shirki, da kuma tsarkaka daga shirka. An gane wannan? Sannan shi da'a yin kuma abin me ake nufi da da'a ga manzo sallallahu alaihi wasallam shine ta'atuhu fi ma amara ko? Duk abin da ya umarni kamar da'a, ya dace da kwakwalwanku ko bai dace ba. Wa tasdiquhu fi ma akhbara, duk abin da ya faɗa kuma ka gasgata wannan abin. An gane wannan? Ku duba Isra'i da Mi'raji, abin da manzo sallallahu alaihi wasallam yayi a cikin dare guda. Kun ga in ba ƙarfin imani ba, waye zai yadda an yi wannan abin? To kafirai da suka ji magana Isra'i da Mi'raji, ba da gudu suka zo suka nemo Sayyiduna Abubakar, suka ce to kai kana tare da wannan, ga ka ji abin da ya faɗa yanzu? Ya ce bai ji ba. Ce cewa fa yayi cikin dare aka yi tafiya da shi tun daga ɗakin Nana Aisha aka kai shi har Baitul Maqdis a dare ɗaya. Daga Baitul Maqdis aka tafi da shi har can sama wurin Allah a dare ɗaya. Kuma ya dawo, kuma kamun asuba ya koma, an dawo da shi gadon matan shi. Kai ka muna gaya maka mutumin nan kaza kaza kaza, yanzu ka yadda da wani? Sai ce ku gaya mun tsakaninku da Allah, shi ya faɗa? Kawai abin da yake so ke, shi ya faɗa, ya tabbata shi ya faɗa haka? Suka ce eh. Ya ce to ya yarda da shi. Daga nan aka fara ce mai Siddiq ko? An fahimci wannan? Saboda ba ƙaramin abu ba ne, yadda ne za ka yi da Allah da manzo a faɗa irin wannan wanda a ƙwaƙwalwa kai kamar ya saba ma ƙwaƙwalwanka. To dama haka musulunci yake. Kuma duk abu ko shi yasa an kace aka dinga auna addini da sai ƙwaƙwalwanka ya ɗauka, to ƙila ƙwaƙwalwanka na da wani matsala. Kamar yadda mai mujmal yake cewa wai shi al'aqlu sahih muwafiqun al'aqlu sarihu ko al'aqlu sahihu muwafiqun lin nassi sarih. Wai ƙwaƙwalwa wacce take mai lafiya lau, to tana dacewa da ingantaccen nassi. In dai nassi ya zama ƙururu, to za ka ga ta yi daidai da shi in dai lafiyan ta lau. Ko wala ya ta'aradu qat'iyyanihi ma abadan, abin da nassi ya yanke da abin da ƙwaƙwalwa ya yanke mai lafiya ba za su taɓa cin karo ba. Amma wa inda tawahumi ta'arudi yuqaddamu naqal, lokacin da ake tunanin an samu karo, abin da ya saba ma ƙwaƙwalwa ko, to wanne za a gabatar, kwakwalwan ko nassin? Eh, nassi za a gabatar ko ƙwaƙwalwa? Lokacin da ake ganin abin an samu karo tsakanin ƙwaƙwalwa da nassi, ƙwaƙwalwa ta kasa ɗauka, sai a ɗauka maganan ƙwaƙwalwa a yadda maganan manzo ko maganan Allah? Ai ba zai yiwu ba. Wani abin kai kila kana yaro ne baka gane ba, sai ka kwakwalwanka ta cika ka manyanta, ashe haka nassin nan ke nufi, ko iliminka ne bai kai ba. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. An fahimta? To lokacin da muke ganin kaman kwakwalwan ta samu karo da nassi, to mu zargi wannan kwakwalwan, Akwai inda ya samu matsala a nashi lissafin, amma nassi yana nan kyam a kowane zamani. In manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi magana, to maganan nan na nan har kiyama ta tsaya, sai dai in ku kwakwalwanku ta samu matsala, ko ga kamar abin bai dace da wannan lokacin ba, ko kuma an samu abin nan. Kamar wanda duk yake shakku game da azaban kabari, yake ganin ba zai yiwu ba a ce kaza a ce kaza, an fahimta? Ko ba zai yiwu a mutum ya zauna a kabari shekaru kusan ɗaruruwa kuma a tashe shi. Kuna ganin za mu zargi kwakwalwan shi ce ko kuwa nassoshin da suka ce hakan zai faru? Kwakwalwan shi ne za mu ɗauka ba ta da lafiya, saboda mas'ala ce aƙadiyya kuma diniya. Mas'ala na aƙida dole sallamawa ne. Kamar in mun ɗau mas'alan dawowan Annabi Isa alaihi salatu wassalam, yanzu rabon Annabi Isa da duniya shekarun sun fi haura 1000 ko? Haka ne? Dubban shekaru ne, haka ne? To sai ya zamto wani zai yi tunanin to ya kuma za a yi a ce wai zai dawo? Kun taɓa ganin wanda ya rayu a irin wannan shekarun? To ina yake? Duk abin da za a faɗi in ƙwaƙwalwan shi tana da matsala, in aka samu matsala wurin abin da ya shafi miƙa wuya a musuluncin nan, alistislamu lillahi, miƙa wuya ga Allah cikin duk abin da ya faɗi, ko to in dai an samu matsala a wannan, yana ganin ko nassi ya faɗi abu sai ya auna da ƙwaƙwalwan shi, to ba zai yadda ba. Kuma abubuwa da yawa na musulunci zai ƙaryata su da ƙwaƙwalwan shi kawai, an gani? Kuma in ya lura su ɗan ‘ya'yan adam Allah bai musu ƙwaƙwalwa iri ɗaya ba. Abin da wannan ya fahimta, wancan shi kuma zai fahimci sama da wannan. Inda wannan ƙwaƙwalwan shi ta tsaya a research, wancan nan zai ɗauka ya ci gaba ma, an gani? Saboda faɗin ƙwaƙwalwan kowa daban da kuma irin fahimtar kowa daban, an gane? To shi yasa ya zama dole mas'ala wanda ya shafi aƙida da wasu mas'aloli wanda suka shafi addini wanda babu ƙwaƙwalwa ba ta da wani rawan da za ta iya takawa a kansu, to miƙa wuya ake yi gaba ɗaya kawai ga Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Amma akwai wasu mas'aloli waɗanda ƙwaƙwalwa tana da rawan da za ta iya takawa a kai, an gane? To nan ne malaman fiƙihu suke shigo da gugunansu, kowa ya ɗibi ruwa daidai ƙarfin shi da irin fahimtar shi da baiwan da Allah ya mai, an gane? To abin da malam ke gaya mana kenan a nan wurin, ya ce li anna dina laysa majalan lil ijtihad, addini ba fage ne na ijtihadi ba, kowa kwakwalwan shi ya gwada abin da zai fahimta, babu. Walaysa majalan lil ara, ba wani fage ne na ra'ayoyi ba, kowa ya faɗi nashi. Bal addinu tawqifiyun, a'a, addini abu ne wanda ake tsayuwa kan me Allah ya ce, me manzo ya ce. Wal aqidatu tawqifiyya, aqida abu ne wanda ake tsayuwa kan nassi, me nassi ya ce. La majala lil ijtihadi fiha, ba wani fage da aka bari na dan adam ya dinga gwada nashi tunanin. Alaina an natamassaka bima shara'ahu Allahu lana, kawai ya zama dole mu riƙe abin da Allah ya shar'anta akan mu min addini wa min al-aqida, na addini da kuma aqida, da abin da za mu kudirce a zuciyarmu kenan. Duna an natakhallala an natadakhala bi ara'ina wa ijtihadatina, ba tare da mun shigo da mun cuccusa ra'ayoyinmu ko kuma wani ƙoƙari namu ba. Wa kadhalika al-ibadatu tawqifiyya, hakan nan ita ma ibada abu ne wanda yake dole mutum ya tsaya inda Allah ya ce, an gane? Inda Allah ya maka haddi ka tsaya. Akwai ƙwaƙwalwa inda Allah ya mata haddi dole ta tsaya a wurin. To abin da ya shafi aƙida babu wani ijtihadi, inda nassi ya tabbata manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza zai faru, to ba abin da ya rage ga musulmi sai ya miƙa wuya. Shin kwakwalwan shi ta karɓa ko bata karɓa ba? Idan kwakwalwan tana da shakku, ka yi sauri ka zargi kwakwalwanka, ka gane cewa ita takaitacciya ce, ba komai ne aka hukunta sai ta fahimta ba. Wani abun ma sai ka je lahira za ka fahimce shi, musamman mas'ala ta ƙaddara. An gane? Ƙaddara babi ne wanda in ka buɗe shi ka zurfafa tunani cikin shi, daga ƙarshe za ka zo kana zargin Allah, kuma Allah ba abin zargi ba ne. To akwai inda za a kai, ko malami ne kake ta mai tambaya game da ƙaddara, akwai inda zai kai kawai zai ce kai ka bari in ka je lahira ka yi tambaya, ko saboda shi ma bai da amsan da zai baka. Me ake so kawai? Ka miƙa wuya. Allah ma ya ɗan gaya mana wani ɗan sirri ne na ƙaddara, cewa komai ya faru daga wurin shi ne, shine ki kawai.
Sharri ko alkhairi in ya same ka, kar ka ɗauka daga in sharri ne ka ce sakacinka ne, sannan idan wani alkhairi ne ka ce iyawanka ne. Wannan kuskure ne. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah, ko wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik ɗin nan ana girma ladabi ne ga Ubangiji, an gane? Amma kai baka isa ka makanka wani abu alkhairi ko sharri ba. Tun kan a haife ka hadisi ya gaya mana ana rubuta wa amaluhu, ko inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan thumma yakunu alaqatan mithla dhalik thumma yakunu mudghatan mithla dhalik thumma yursalu malak ko fayanfukhu fihi ruha wa yu'maru bi arba'i kalimatin bi katbi rizqihi. Za a rubuta arzikinka gaba ɗaya. Zai sha zoɓo jarka kaza, zai sha suwan wata gora kaza, duk za a rubuta. Zai ci shinkafa loka kaza, zai ci buhun masara 100 kaza, duk za a rubuta. An gane? Shine rizqihi wa ajalihi, lokacin da zai mutu, wa amalihi, lokacin duk ayyukan da zai mai kyau ko mara kyau. Kun ga wa amali za a rubuta har ranar mutuwa ma, har ranar kai, wa shaqiyyun aw sa'idun, babban abin tashin hankalin kenan. Za a rubuta dan wuta ne ko dan aljanna. La sa muna cikin aljanna. To kun ga abin gaba ɗaya in kun lura abu ne wanda Allah ne ya rubuta shi tun kan ka zo duniyan an rubuta shi. To sai wani yayi in yana bincike kan kaddara zai koma ya ce to ai ma kowa bai yi laifi ba kenan, ni tun kan a halicce ni an ce ga abin da zan yi, ashe ba ni na zaɓa ba. Daga ƙarshe sai ka ji wasu na cewa ma kai in Allah ya ƙona ɗan adam ko mutum ɗaya aka ƙona kamar an zalunce shi, saboda me ya laifin shi? Shi ya zaɓi ya yi kafirci misali ko kaza kaza. To mu kuma Allah ya ce mana wa ma sha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Kenan ɗan adam na da ganin dama, shi ma ganin daman ku ba zai yiwu ba abin da kuke so sai in ya dace da na Allah. Ashe kai ma kana da wani mashi'an. Inda aka gane haka, yanzu mutum kuna zaune da shi ya ɗaga hannu ya mare ka, sai kana cewa za ka rama, ya ce tsaya haka Allah ya so fa. Za ka yadda haka Allah ya so? Eh, to sai ka kai ma ka kwashe shi da mari, ka ce kai ma haka Allah ya so. Ko kun ga ku ta marin juna kenan. Ashe kun yadda kuna da iko. A kai kana da ikon mari, ni ma ina da ikon ramawa ko? To sai a ɗauki, amma wurin abu wani abu can da bai a ɗauki laifin duka a ba Allah, a ce ai Allah haka Allah. An gane? To Allah ya ba mu namu mashi'an. An gane? Amma mu ba mu iya yin abu ne sai ya dace da na Allah. Saboda haka babin kaddara babi ne mai zurfi, ba a san ɗan adam ya yi ta kutsawa ya san me yasa kaza, to in kaza to me yasa aka yi, in kaza me yasa, to daga ƙarshe zaka iya komawa ka fita daga musuluncin ma. To musulunci wannan cewa istislamu lillah, miƙa wuya ga Allah, haka manzo sallallahu a miƙa wuya, umarnin shi da hanin shi a yi gwargwado, a daina hukuntar da ƙwaƙwalwa, shine musulunci. Da ka sa kwakwalwanka a gabanka shikenan zaka iya barin ma addini, kowane addini ba musuluncin ba ma kawai. An fahimci wannan? To ina ga za mu tsaya a nan wurin. Abin da muka faɗi daidai Allah ya tara mu cikin lada, kurakurai Allah ya gafarta mana, Allah ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya mana albarka cikin dukiyarmu da 'ya'yanmu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.